Anya kuwa akwai hankali cikin furucin Trump na ƙwace zirin Gaza daga Falasɗinawa da mai da shi mallakar Amurka? Wannan ita ce tambayar da masu hankali ke yi bayan da shugaban Amurka Donald Trump ya furta cewa Amurka za ta ƙwace zirin Gazan, a kwashe Falasɗinawa daga zirin, kuma Amurka ta mayar da ita aljannar duniya. A wani taron manema labarai a ranar Talata da daddare, shugaba Trump ya furta wasu kalamai da mutane da yawa ke ganin tunani ne na mai ƙarancin hankali dangane da Gabas ta Tsakiya. Kalaman dai wani shugaban Amurka bai taɓa furtawa ba a tarihi. Shugaban ya ba da shawarar kwashe dukkanin Falasɗinawa kimanin miliyan 2 daga ƙasar haihuwarsu ta zirin Gaza da kuma sauya musu wuri zuwa wata ƙasa don zirin ya koma hannun Amurka saboda ta sake gina shi ta mai da shi wurin da a cewarsa zai zama tamkar aljannar duniya. Trump ya ce a yanzu dai zirin na Gaza ya fi kama da jahannama saboda rashin daɗi, kuma zai ci gaba da kasancewa hakan. Don haka Amurka za ta karɓe izini baki ɗayansa da kuma sake gina shi ya zama wata aljannar duniya a Gabas ta Tsakiya. Da aka tambaye shi shin ko Falasɗinawa da shugaban yake son kora daga ƙasarsu ta haihuwa za su dawo garuruwan nasu bayan an gama sake gina ta kamar yadda yake faɗa? Sai Trump ya amsa da cewar sabuwar Gaza da za su gina ta kowa da kowa ce, mutane daga ƙasashe daban-daban na duniya za su zo ne su tare, wataƙila ma wasu Falasɗinawan su iya zuwa su ma su zauna. Ya kuma ƙara da cewa amma yayin gudanar da wannan aiki na sake gina Gaza za a kwashe Falasɗinawan zuwa ƙasashen Jordan da kuma Masar. Shugabannin waɗannan ƙasashe biyu dai ba su yarda da wannan tsari na ƙarfa-ƙarfa ba, sun kuma dage kan matsayin nasu. La'akari da rikicin da hakan zai haifar a Gabas ta Tsakiya da kuma ƙaƙaba musu 'yan gudun hijira mutum miliyan 2 zuwa biranensu da ke fama da cunkoso. Amma Trump ya dage kan bakansa, yana mai yaƙinin cewa ƙasashen za su sauya matsayinsu tare da yin marhabin lale ga 'yan uwansu Larabawa ta hanyar samar musu matsugunan da za su gudanar da rayuwarsu cikin kwanciyar hankali ba tare da tashe-tashen hankalin da Trump ya ce Hamas na janyo musu ba. An rawaito shugaban na Amurka cikin raha na cewa watakila ma ƙasashen Masar da Jordan su saukar da Falasɗinawa a gari ɗaya ko garuruwa biyu ko uku ko huɗu ko biyar ko bakwai kai ko takwas ko 12, ko kuma ma su sa su a wani katafaren wuri ba sai an samar musu da jin daɗin ba, in dai za su zauna lafiya cikin wadata. Sai dai abin jira a gani, sai dai a zuba idanu a ga ƙarshen wannan lamari mai kama da maganan nan da ke cewa mai ƙarfi sai Allah ya isa.
Premier Radio.
Nagari na kuwa.